Jam'iyyar PDP a nan Ngurore ta gudanar da zaɓen fidda gwani na kujerar kansila a yau Alhamis, inda aka ayyana Honorable Buba Ahmad Tijjani a matsayin wanda jam'iyyar ta zaɓa domin tsayawa takarar kujerar kansila a zaɓen ƙananan hukumomi na jihar Adamawa da ake son ran gudanarwa a watan Satumba na shekarar 2026. An gudanar da wannan zaɓe ne a harabar Salvation Academy da ke Ngurore, inda taron na samu halartar jigajigan jam'iyyar PDP maza da mata daga sassa daban-daban na yankin cikin kwanciyar hankali da haɗin kai. Honorable Buba Ahmad Tijjani dai ba sabon fuska ba ne a fagen siyasar Ngurore, kasancewar ba wannan ne karansa na farko na neman wannan kujera ba, inda a zaɓen da ya gabata ya janye daga takara. Ngurore Community TV ta samu damar zantawa da shugaban jam'iyyar PDP na Ngurore, Alhaji Muhammad Shu'aibu, wanda ya bayyana farin cikinsa bisa yadda aka gudanar da zaɓe cikin nasara da lumana.
Duba da an gudanar da zaɓe na zaɓen primaries na kansiloli, kuma mun ga ɗaya daga cikin ɗan takara ya janye, sannan ɗaya kuma ya samu ya kada ƙuri'a a wurin. Shin ko me za ka yi ce mana dangane ga wannan al'amari haka?
Wannan abun ci gaba ne, haɗin kai ne ya kawo haka. Ka san mu a jam'iyyar PDP muna da haɗin kai, muna da fahimtar juna, kuma Allah Ubangiji ya sa shi ya janye ya bar wa shi ɗaya, kuma ya tabbata cewa shi ɗaya ɗan takara ɗin shi ya samu kujeran primaries na wannan jam'iyya na PDP na Ngurore.
Alhaji Muhammad Yalo ya ƙara da cewa
Wannan ɗan takara ai haziƙin ɗan takara, haziƙin ɗan jam'iyyar PDP ne wannan. Tun kan ya zo wannan kujera na ɗan takara ɗin ma ai ya yi abubuwa daban-daban na kawo ci gaba a Ngurore.
Yana mai jadda cewa hakan alama ce ta ƙarfin jam'iyyar a yanzu. Mutane da dama daga jam'iyyu daban-daban sun nuna sha'awar tsayawa takarar kujerar kansala a nan Ngurore. Hausawa dai na cewa ba a san maci tuwo ba a sai miya ta ƙare.
Ngurore.